السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina maraba da ku a cikin ci gaba da shirinmu wanda ke ɗauke da taken mubaya'a da aka yi wa Abubakar. Har yanzu dai ba mu gushe ba muna bayani a wannan ɓangare saboda muhimmancinsa. Idan ba a mance ba, a darasinmu da ya gabata na baya mun yi karatu akan dalilan da suka sa al'ansar suka gaggauta haɗuwa a Saƙifatu Bani Sa'ida. Wane dalili ne sa al'ansar suka haɗa kansu su ya su suka yi ƙoƙarin zaɓen ɗaya daga cikinsu? Mun yi bayani. To amma daga ƙarshe da aka musu bayani cewar yadda suka yi tunanin fa ba haka ba ne, duk sai suka dawo suka yi mubaya'a wa Abubakar. Mun yi bayanin wannan a darasin da ya gabata a baya. Abinda insha Allahu a wannan darasi za mu cikata bayaninmu da shi mu ƙare magana kan mubaya'a wa Abubakar shine za mu duba abubuwa guda biyu. Abu na farko, menene matsayin al'ansar wajen yin bai'a wa Abubakar? Shin wasu daga cikinsu ne suka yi bai'a wa Abubakar kamar yadda wasu daga cikin marubuta tarihi suka rubuta, ko kuma dukkansu ne suka yi mubaya'a wa Abubakar? Wannan abu na farko kenan da za mu duba a wannan darasi namu na yau. Abu na biyu, me matsayin Aliyu ɗan Abi Talib dangane da mubaya'a wa Abubakar, da shi da Sa'ad bin Ubada? Me matsayin wayannan sahabbai masu ɗaukaka guda biyun nan, Allah ya ƙara musu yarda, me matsayinsu dangane da mubaya'a wa Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, me matsayinsu? Wannan insha Allahu in aka biyo mu za mu duba ɗaya bayan ɗaya a wannan darasi namu. Kamar yadda muka sani, littattafan tarihi sun yi ta bayanai iri-iri daban-daban dangane da matsayin al'ansar, wato mutanen garin Madina, dangane da mubaya'a wa Abubakar. To amma wanda za mu ɗauko mu yi bayani a kai shine wanda ya inganta. Menene ya inganta dangane da matsayin al'ansar dangane da mubaya'a wa Abubakar? To ga sunan kamar haka. Abu na farko, Ibnu Abdulbar a cikin littafinsa At-Tamhid ya hakaito cewa da ya hakaito daga Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud sahabi ne mai girma mai ɗaukaka, Allah ya ƙara masa yarda. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ranan da aka haɗu a Saƙifatu Bani Sa'ida, lallai abin da ya sa mutanen Madina suka dawo suka yi mubaya'a wa Abubakar, suka fasa mubaya'a wa ɗaya daga cikinsu, suka bar yin mubaya'a wa Sa'ad ɗan Ubada, saboda maganan da Umar ya yi, Allah ya yarda da shi, ya musu tasiri. Umar ɗan Khattab. Umar ɗan Khattab me ya gaya wa al'ansar a Saƙifatu Bani Sa'ida? Kamar yadda Abdullahi ɗan Mas'ud ke bada labari, Umar ɗan Khattab yake ce musu: nashattukumullah, hal ta'lamuna anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam amara Aba Bakrin an yusalliya bin nas? Qalu Allahumma na'am. Qal fa ayyukum tatibu nafsuhu an yuzilahu an maqamin aqamahu fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam? Faqalu Kulluna la tatibu nafsuhu nastaghfirullah. Wannan shine abin da ya faru tsakanin tambaya da Umar yayi wa al'ansar a Saqifatu Bani Sa'ida da amsa da suka bashi. Umar ya ce, na haɗa ku da Allah, shin kun sani cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam lallai ya umurci Abubakar da ya yi sallah da mutane? Wannan yana daga cikin tambaya da Umar ya musu. Sai suka ce, ƙwarai kuwa mun san wannan. Sai Umar ya sake tambayansu, ya ce, to waye zai ji nutsuwa a ransa ya kauda Abubakar akan matsayin da Annabi ya ɗora shi a kai, tunda Annabi ya sa shi ya jagoranci mutane a sallah? Wannan na gwada cewan tunda Annabi ya yarje masa ya jagorance su a addini kan al'amarin addininsu, to aiko shi ya fi cancanta jagorance su akan al'amarin duniyansu. Umar ya ce, to waye zai samu nutsuwa a ransa ya kauda Abubakar, Allah yarda da shi, a matsayin da Annabi ya sa shi a kai? Sai suka ce, duk ba za mu samu nutsuwan haka ba, muna kuma neman gafara Allah. Abin nufi duk sun yarda cewar Abubakar ya fi cancanta su masa mubaya'a. To sun masa, sannan sauran al'ansar kuma da ba su halarci gun ba su ma duk sun yi masa, duk sun yi mubaya'a wa Abubakar, kamar bayanan da za mu ambata a gaba za su bayyana haka. Abu na biyu da zai fito mana da matsayin al'ansar cewa dukkansu sun yi mubaya'a wa Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, maganganun Abubakar da Umar da suka yi a wannan majalisi na Saƙifatu Bani Sa'ida ya yi tasiri mai kyau a cikin zukatan al'ansar, ya kawar musu da shakku da kokonto da ya shiga cikin zukatansu, wanda ya sanya musu tsammani cewa cikinsu ya kamata a samu shugaba. Ya kawar musu da wannan kokonton cewa cancanta ba daga cikinsu ba ne, cikin muhajirun ne, kuma Abubakar shi ya fi kowa. Sai suka samu yaƙini, hakan ya sa suka zaɓi Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, ga baki ɗayansu. Abu na uku da zai ƙara fito mana da matsayin al'ansar dangane da mubaya'a wa Abubakar, ɗaya daga cikin al'ansar, Zaidu bin Thabit, Allah ya ƙara masa yarda, yana daga cikin mahaddata Alƙur'ani kamar yadda bayani ya gabata a baya. Zaidu ɗan Thabit shi yana daga cikin ƙabilar da Sa'ad ɗan Ubada ya fito, yana daga cikin wannan ƙabila ɗin. Ya yi bayani akan yardansu 100% cewa Abubakar ya zama shine shugaba na musulmai. Bayanin da ya yi shine, inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kana minal muhajirin wa innal imama innama yakunu minal muhajirin wa nahnu ansaruhu kama kunna ansara rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Abi Shayba ne fitar da wannan lafazi ko magana na Zaidu dan Thabit a cikin Al-Maghazi. Ahmad shi ma ya fitar a cikin Musnad, Imamul Hakim ya fitar a cikin Al-Mustadrak. Zaidu dan Thabit yake cewa inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kana minal muhajirin, lallai manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi daga cikin almuhajirun ya fito. Wa innal imama innama yakunu minal muhajirin, ai shugaba yana kasancewa ne kawai daga cikin muhajirun. Sai ya ce mu yanzu masu taimakawa shugaba ne kamar yadda muka taimakawa Annabi. Duk wani shugaba da ya fito daga cikin muhajirun, mu mataimakansa ne kamar yadda muka zama mataimakan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan yana gwada matsayin al'ansar dangane da bai'a wa Abubakar. Ya zo cikin wata riwaya ta Abi Shaiba wanda ya kawo cikin Magazi cewa ai kafin ma Umar ya yi mubaya'a wa Abubakar an samu ɗaya daga cikinsu da ya gaggawan yi masa mubaya'a. Amma dai riwaya da tafi inganci, Umar shine ya fara yin mubaya'a wa Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Abul Abbas Al-Qurtubi, malamin hadithi, yake faɗi cikin littafinsa Al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitabi Muslim.
Yake bayani a cikin littafin lokacin da yake ambaton haɗuwa da aka yi tsakanin almuhajirun da al'ansar a Saqifatu Bani Sa'ida, yake cewa wa qad jara bainahum fi hadha al-majlis min al-muhawarati wal mukalamati wal insafi ma yadullu ala ma'rifati ba'dihim bi fadli ba'd wa anna qulubahum muttafiqatun ala ihtirami ba'dihim li ba'd, ila akhir kalamihi, har zuwa ƙarshen maganan. Sai magana mai tsayi, wannan kaɗan daga cikin maganan muka ɗauko muku. Yake cewa lallai an yi ta samun magana, ya yi ta kaiwa da kawowa a wannan majalisi da muhawara a wannan majalisi na Saƙifatu Bani Sa'ida tsakanin muhajirun da al'ansar, da kuma maganganu da aka yi ta yi a tsakani, amma kuma yanda sura abun ke bayyanawa akwai adalci tsakaninsu, kowa na ma kowa adalci, da wanda suke magana da masu maida musu da amsa, da muhajirun da su al'ansar, kowa yana adalci wa ɗan uwansa a maganansa, ba wanda ke kushe ɗan uwansa. Sannan kuma yanda yanayin muhawarar ta faru tsakaninsu zai bayyana maka cewar sashensu ya san matsayin sashe, sannan sashensu ya san falalan sashe, sannan zuciyansu a haɗe take, ba saɓani tsakaninsu, dukkansu zuciyansu a haɗe take. Da zuciyansu a rabe take ba za su samu daidaito ba. In yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Ana magana kan ma'aurata biyu, miji da mata. In har Allah suke nufi da manzonsa, in har sulhu suke so, to Allah zai musu taufiki su samu sulhu. To su ma wayannan muhajirun da al'ansar da yake gaskiya suke nema, kaga sai Allah ya musu taufiki ko sai suka same ta. Sannan kuma yanda abin ya bayyana yana gwada mana cewa lallai sashen suna girmama sashe. Wannan kenan. Abu na ƙarshe da za mu ambata wanda yake gwada cewar lallai al'ansar sun yi mubaya'a kakaf ɗinsu ga baki ɗayansu wa Abubakar, ba wanda ya juya baya ya kau da kai ya ƙi yin mubaya'a wa Abubakar, shine a duk wani yaƙuƙuwa da Abubakar ya yi ta fita, sawa'un yaƙin ridda ne, Abubakar ya yi ta fita yaƙuƙuwa na ridda da kuma yaƙan waɗanda suka yi ƙiƙirari cewa su annabawa ne, sannan kuma da yaƙan wanda suka hana zakka. Duk wani fita da Abubakar ya yi, al'ansar ba a samu mutum ɗaya daga cikinsu da ya yi kokwanto ko ya yi tararradin fita tare da Abubakar ba, ko da da sakan guda. Abubakar ya ce ku zo mu fita, wani daga cikinsu ya ce ba zai fita ba don yana jin haushi, babu wannan cikin zukatansu. Zukatansu salima ce, kubutacciya ce, kubutattu ne zukatansu, kuma 100% sun yarda sun sallama. Wannan babban dalili ne da yake gwada mana matsayinsu dangane da yin mubaya'a wa Abubakar. Abubakar duk lokacin da ya kira su za su amsa masa 100% zuwa ga jihadi, sawa'un yaƙan waɗanda suka yi ridda a cikin jazira ta Larabawa ne, ko kuma fita Farisa da Rum wajen Madina. Sun fita kuma sun taka rawar gani wajen yaƙan waɗanda suka yi ridda. Sun fita sun taka rawar gani a Farisa da Rum tun kafin Allah ya ɗauki rayuwar Abubakar. Kaga wannan yake gwada mana matsayin al'ansar kakaf ɗinsu, dukkansu, duk yawansu, babu wani wanda ya ƙi ya yi mubaya'a wa Abubakar. Wannan kenan. Faƙara ta biyu, menene matsayin Sa'ad ɗan Ubada? Mun samu wasu riwayoyi na wasu marubuta na tarihi da suke gwada cewar ai wasu su ce a'a ai Sa'ad bai yi mubaya'a wa Abubakar ba, wasu su ce a'a ai fita yayi fishi ya bar Madina. Duk wannan ƙarerayi ne wanda in an biyi wa'annan riwayoyin za a tarar ba su inganta ba. Riwayoyi ne wanda wa'anda suka fitar da su suna da son rai tare da su, ba Allah da manzonsa suke nufi ba. Sannan kuma in an bibiyi za a musu hukunci a hanyoyin malaman hadisai, dama hadisansu ba karɓaɓɓu ba ne. Dama wani za ka samu maƙaryaci ne ta hanyar wannan hadisin ya fito, wani kuma mai ƙirƙiran hadisi ne ta hanyar wannan hadisin ya fito, wani kuma dama yana da son rai, akwai wani ɓangare da yake danganta kansa a cikinta, yana so ya hidima ma wannan ɓangaren, to ta ɓangarorin su fa wannan riwayoyin suka fito. Kaga ba riwayoyi ba ne da za a yi la'akari da su. Dole ne mu koma mu duba mu ga riwayoyi da suka fito ta hanyoyi ingantattu waɗanda suka yi bayanin matsayin Sa'ad ɗan Ubada dangane da Mubaya'a wa Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Daga cikin riwayoyi wanda suke ingantattu sanannu gurin malaman duniya, akwai riwayar da Imamu Ahmad ya fitar a cikin Musnad ɗinsa. Shi ma Ibn Kathir mun san malamin hadithi ne, Ibn Kathir malamin tarihi ne, Ibn Kathir malamin tafsiri ne, ya haɗa fagage da dama. Wannan riwayar da Imamu Ahmad ya fitar, Ibn Kathir ya fitar da ita shi ma a cikin Albidayatu wan Nihaya. Wasu daga cikin malamai sun gwada cewar wannan riwaya ɗin ingantacciya ce, cewa lokacin da Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, ya yi jawabansa a Saƙifatu Bani Sa'ida, ya ambaci falalan al'ansar, sai ya fiskantar da maganansa zuwa ga Sa'ad ɗan Ubada. Ya ce, walaƙad alimta ya Sa'adu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qal wa anta qa'id quraishun wulatu hadha al-amr fabarru nasi taba'un libarrihim wa fajiruhum taba'un lifajirihim. Faqala lahu Sa'ad sadaqta nahnu al-wuzara wa antum al-umara. Wannan riwaya Imam al-Albani ya inganta ta, kuma tana da shawahid da yawa a cikin Bukhari da Muslim. Wato tana da hadithai da za su ƙara ƙarfafa ta wanda suka fito shigenta ko irinta, wanda za su ƙara ƙarfafa wannan hadithi ɗin. Abubakar yake cewa Sa'ad ɗan Abi Waqqas, ko kuma a Saƙifatu Bani Sa'ida, bayan Abubakar ya gama bayani kan falalan al'ansar, sai ya fuskantar da maganansa zuwa ga Sa'ad, yake gaya masa cewar lallai fa kai Sa'ad ɗan Ubada, ka sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, alhali lokacin da ya faɗi kai kana zaune. Mai annabi ya faɗi? Ya ce Ƙuraishawa su ne jagorori, su ne jagororin al'umma. Mai biyayyansu jagora ne ga masu biyayyansu, bijirarransu mai biyayyansu jagora ne ga masu biyayyansu, bijirarransu jagora ne ga bijirarrunsu. Abun nufi, mutum na ƙwarai ɗinsu shugaban mutane na ƙwarai ne. Wato mutum na ƙwarai na Ƙuraishawa shugaba ne na mutane na ƙwarai na Ƙuraishawa da sauran kuma al'umma. Mutumin banza shugaba ne na mutanen banza. Wato mutumin banza wanda ya fito daga cikin Ƙuraishawa shine shugaba na sauran mutane wanda suke mutanen banza. Sannan mutum na ƙwarai wanda ya fito daga cikin Ƙuraishawa shine shugaba na sauran mutane wanda suke mutane na ƙwarai. Sai Sa'ad ɗan Ubada ya ce ƙwarai kayi gaskiya, lallai mu ne waziranku masu ba ku shawari, ku kuma ku ne shugabanninmu. Sa'ad, kaga wanda yake gwada mana me matsayin Sa'ad, cewa ya yarda 100% Ƙuraishawa cikinsu ya kamata a samu shugaba. Abubakar kuma ba Ƙuraishi ne, kuma shi ya zama shugaba. Kaga wannan yake gwada mana ƙarya ne a ce Sa'ad ɗan Ubada bai yi mubaya'a wa Abubakar ba. Wannan ƙarya ne, bai tabbata ba. Ibn Taymiyya a cikin littafinsa Minhajus Sunna, ƙarƙashin wannan hadithi ya yi ta'aliki, yake cewa wa fihi fa'idatun jalilatun jiddan, wa hiya anna Sa'ada bin Ubadata nazala an maqamihi al-awwal fi da'wa al-imara wa ad'ana lis-Siddiq bil imarati faradiyallahu anhum ajma'in. Intaha kalamuhu. Wannan shine maganan da Ibn Taymiyya yayi a cikin littafinsa Minhajus Sunna, ta'aliki ma wannan hadithi da muka karanta na bayani da Abubakar yayi wa Sa'ad akan abin da annabi ya faɗi cewa Ƙuraishawa su ne jagorori, da kuma abin amsan da Sa'ad ya bayar cewa kayi gaskiya, mu ne wazirai, ku kuma ku ne shugabanni. Ibn Taymiyya ya faɗi ƙarƙashin wannan hadithi ɗin cikin littafinsa Minhajus Sunna, ya ce a cikin wannan hadithi akwai fa'ida mai girma sosai. Wannan fa'ida kuwa ita ce lallai Sa'ad ɗan Ubada ya dawo daga ra'ayinsa na farko na da'awar cewa shi shugaba ne, ko kuma a cikinsu ya kamata a samu shugaba. Da fahimtansu cikinsu ya kamata a samu shugaba. To amma tun lokacin da Abubakar ya masa wannan bayani, kamar da ya mance ne ya tuno, to sai ya dawo daga tunaninsa na farko.
Ya zo ya miƙa wuya wa Abubakar cewa shine jagora. Ibn Taymiyyah ya ce Allah yarda da su ga baki ɗayansu. Daga cikin abubuwan da za su gwada mana matsayin Sa'ad ɗan Ubada cewa ya yi mubaya'a 100% wa Abubakar, wasu daga cikin malamai sun yi fahimta dangane da riwayar da ta gabata, hadithin da muka ambata a baya, cewa Sa'ad, Allah ya ƙara masa yadda, ya yi mubaya'a wa Abubakar tun a wannan saƙifa ɗin, tun da ya ce sadaqta nahanul wizara'u wa antumul umara. To ai tun kafin a tashi daga saƙifatu Bani Sa'ida, wannan majalisi, tun a nan Sa'ad ya yi mubaya'a wa Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Babu wani da ya saura daga cikin al'ansar ko al-muhajirun wanda bai yi mubaya'a wa Abubakar ba kafin a watse. Wannan shine matsayin Sa'ad ɗan Ubada dangane da mubaya'a wa Abubakar. To menene matsayin Aliyu ɗan Abi Talib dangane da mubaya'a wa Abubakar? Shi ma Aliyu ɗan Abi Talib bai ƙi yin mubaya'a wa Abubakar ba. Dalilai da dama wanda za mu ambata za su gwada haka. Lallai ya tabbata lokacin da Abubakar ya hau kan mimbari ranar da aka masa bai'a na gaba ɗaya na kowa da kowa, sai ya dudduba fiskokin mutane, sai ya ga bai ga Aliyu ba ɗan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, ko kuma Aliyu yana daga cikin waɗanda bai gani ba. Sai Abubakar ya kira shi, Allah ya ƙara masa, ya ce ka ji tsoron Allah, kar ka raba kawunan musulmai, in ji Abubakar yake gaya wa Aliyu. Sai Aliyu ya ce la tathriba ya khalifata rasulillah, fa baya'ahu. Nan da nan sai Aliyu ya yi mubaya'a wa Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Ya ce ba komai ya sa kuka gana tafi ba, na ki zuwa, saboda an jinkirta mu a kan shawari. Abin nufi, muna da haƙƙin a nemi shawarinmu wajen sa shugaba, amma mun san Abubakar kai ne ka fi cancanta, amma ba komai ne ya sa na tafi ba sai dan an jinkirta mu, ba a neme mu ba wajen ba da shawari. Kuma mun bayyana a baya dalilin da ya sa suka gaggawan zaɓen Abubakar, ba su jira da yawa daga cikin almuhajirun ko al'ansar sun zo ba aka yi gaggawan zaɓen Abubakar. Bayani ya gabata a baya. Ibn Kathir ya yi ta'aliki ƙarƙashin abin da ya faru tsakanin Abubakar, Allah yarda da shi, da Aliyu, Allah yarda da shi. Ibn Kathir ya ce wa fi hadha al-khabar fa'idatun jalila wa hiya mubaya'atu Aliyin. A cikin wannan hadithi da ya gabata akwai fa'ida mai girma, shine mubaya'ar Aliyu, wato Aliyu ya yi mubaya'a wa Abubakar, wannan koko kwanto babu. Ya ce in ma fi awwali yaumin aw fil yaumi Thani min alwafa, in ma a ranan da annabi ya rasu, wato ranar Litinin, Aliyu ya yi mubaya'a wa Abubakar, ko kuma washe garin rasuwar annabi, wato ran Talata, ran da aka yi bai'an kowa da kowa. Lafazin hadithin da yana gwada mana washe gari ne ran da aka yi bai'an kowa da kowa da Abubakar ya kira shi yake cewa kar ya raba kan musulmai. Ya ce a shi ba wannan yake nufi ba, dama ya san Abubakar shi ya fi cancanta ya zama jagora. Imamul Baihaqi ya fitar a cikin littafinsa Sunanul Kubra, kamar yadda Imamul Hakim ya fitar a cikin littafinsa Al-Mustadrak, riwayar da za mu ambata nan gaba kenan. Ya ce ingantacce ne, Imamu Zahabi ya masa muwafaka cewa riwayar da za mu ambata nan gaba ingantacciya ce, cewa lallai Aliyu da Zubair, Allah ya ƙara musu yarda, sun ambaci wani dalili ne ya sa suka tafi ba su zo an haɗu tare da su a Saƙifatu Bani Sa'ida ba, kuma ranar da aka yi bai'a na gaba ɗaya ba su halarci wannan gurin ba. Suke cewa ma ghadibna illa li anna ukhirna anil mushawarati wa inna nara anna Ababakrin ahaqqan nasi biha wa inna nara anna Ababakrin ahaqqan nasi biha ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam innahu la sahibul ghar wa thaniya ithnain wa inna lana'rifu sharafahu wa kibarahu wa laqad amarahu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bis salati bin nasi wa huwa hayyun. Wannan shine maganan da Az-Zubair, Allah yarda da shi, da shi da Aliyu suka yi. Suka ce ba komai ne ya sa muka yi fishi ba Sai dan an jinkirta mu, ba a nemi shawarinmu ba. Amma mu fa mun riga mun san cewa Abubakar shi ya fi kowa cancanta cikin mutane da ya zama mai jagora, saboda shi ne abokin Annabi a cikin kogo lokacin da mushrikai suka biyo su suke so su kashe Annabi. Shi ne na biyun mutane biyu da ke cikin wannan kogo ɗin. Kuma mu mun san ɗaukakan Abubakar, kuma mun san girman Abubakar, kuma Annabi ya umurce shi ya yi sallah da mutane alhali Annabi yana raye. Wannan shine amsan da Zubair da Aliyu suka bayar, wanda ke gwada me? Yake gwada cewar lallai fa sun yarda kuma sun yi mubaya'a. Ba komai ne yasa ba su halarci gun mubaya'an ba saboda ba a shawarce su ba. Kuma mun yi bayanin dalilin da yasa aka gaggauta yin mubaya'a wa Abubakar. Kenan kowa na da uzuri. Abubakar da Umar da sauran muhajirun da al'ansar da suka gaggauta yin mubaya'a wa Abubakar ba su nemi shawarin saura ba, suna da uzuri, wanda in sun yi jinkiri watakila hakan ya zama fitina. Sannan su ma suna da uzuri tunda suna da matsayi a addini. Aliyu yana da matsayi a addini, kamar yadda Zubair yana da matsayi a addini, dukansu suna daga cikin mubashiruna bil janna. Kaga kowanne yana da uzuri, duk ba wanda za a zarga. Ba za a zargi wayanda suka gaggawan zaɓen jagora ba tare da shawari ba, sannan ba za a zargi wayanda su kuma suka ki zuwa ba saboda ba a shawarce su ba. Kowa na da uzurinsa. Sabon Annabi kenan, kowa za a ba shi hanzarinsa, kowa ya yi gwargwadon yadda ya fahimtansa, kuma kowa ya dace cikin ikon Allah. To wannan kenan. Imamun Nawawi ya yi bayani ƙarƙashin wannan hadithi, bayani mai ɗan tsayi, wanda bayanin yana da muhimmanci. Za mu ambaci kaɗan daga ciki saboda a gurguje lokaci yana ƙuratowa. Yake cewa uzurin Abubakar da sauran sahabbai da suka gaggauta yin mubaya'a wa Abubakar uzuri ne bayyananne, saboda su sun gaggauta yi masa saboda maslaha mafi girma ta musulmai. Sun tsoraci jinkirin kar ya jawo mai fitina da kace na ce, yasa suka gaggauta yi. To haka shi ma uzurin Abu Aliyu da Zubair uzuri ne abin dubawa. Wannan dai bayanin da na yi a baya shine Imamun Nawawi ya yi a cikin littafinsa Sharhu Sahihi Muslim. Daga cikin matsayin Aliyu ɗan Abi Talibin da zai gwada mana ya yi mubaya'a wa Abubakar kuma ya yarda Abubakar ya zama shine shugaba, shine abin da ya faru bayan rasuwan Annabi, lokacin da Abubakar ya fita, Allah ya ƙara masa yarda, zuwa wani guri wanda ake ce masa Dhil Qassa, ya zare takobinsa yana bin waɗanda suka yi ridda, yana ƙoƙarin yaƙan wanda suka yi ridda. Aliyu yana tare da Abubakar a wannan fita da Abubakar ya yi, Allah ya ƙara masa yarda. To lokacin da aka fita, Abubakar da kansa zai je yaƙi wanda suka yi ridda. To Aliyu yana daga cikin wanda suka ba wa Abubakar shawari cewa a matsayinsa na shugaba bai kamata ya fita da kansa ya je yaƙi ba, wakilci ya kamata ya sa, shi kuma ya dawo ya zauna a cikin garin Madina. Kuma Aliyu shine yake riƙe da linzamin dabbar da Abubakar ke kanta suna tafiya, yake ƙara jaddadawa Abubakar cewa shi yana ga Abubakar ya koma cikin Madina. To anan ne Abubakar ya kakkasa tutoci, ya raba mutane suka tafi yaƙan waɗanda suka yi ridda. Kaga wannan yake gwada mana matsayin Aliyu fa 100% ya yarda da jagorancin Abubakar, kuma ya yarda cewa shi shugaba ne, kuma jagorancinsa ingantacciya ce. Da bai yarda ba, ba zai yi cuɗanya da Aliyu wajen ayyuka na addini ba, sannan kuma har ya ba shi shawara a matsayinsa na shugaba. Sannan abu na gaba da zai ƙara tabbatar mana cewa Aliyu ya yarda da jagorancin Abubakar, lallai Aliyu yana ɗaya daga cikin shugabannin waɗanda aka sa gadi a kan iyakokin Madina lokacin da ake tsammani cewa wasu daga cikin ƙabilu na Larabawa wanda ke kusa da Madina za su iya kawo mata farmaki. To Abubakar yana da basira, ya rarraba sahabbai, ya sanya su a iyakoki na Madina saboda su tsare Madina kar wasu su zo su kawo mata hari cikin dare ba a sani ba. To Aliyu yana daga cikin waɗanda aka sanya a matsayin shugabanni na wa'annan wanda aka sa su yi gadi na kan iyakoki na Madina. A magana na kusa da ƙarshe da zai ƙara tabbatar mana cewa Aliyu ya yi mubaya'a wa Abubakar, Allah ya ƙara musu yarda gaba ɗaya, shine riwayar da aka samo daga Hassan ɗan Aliyu ɗan Abi Talib, Allah yarda da su. Aliyu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da Abubakar ya yi sallah da mutane, alhali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san ina nan kuma ya san matsayina.
Kuma ya san lafiya nake ba a halin rashin lafiya ba, amma duk da haka ya gabatar da Abubakar ya yi sallah da mutane. Da Annabi ya so da zai gabatar da ni. To mun yarda faradina li duniyana man radiyahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li dinina. Aliyu ya ce mun yarda da Abubakar akan al'amuranmu na duniya ya zama jagora, tunda Annabi ya yarda da shi ya zama jagora akan al'amuranmu na lahira. Shine abin da Aliyu ya faɗi. Muhibbuddin At-Tabari a cikin littafinsa Ar-Riyadun Nadira fi Manaqibil Ashara, da shi da Imamul Ajurri suka fitar da wannan riwaya ɗin. Amma wanda ya ta haƙiƙin littafin shari'a na Ajurri ya ce wannan riwayar mai rauni ce, raunin ma ya kai ya kawo. Amma dai bayanai da muka ambata a baya sun isa su zama dalili da suke gwada cewar lallai Aliyu ɗan Abi Talibin ya yarda da jagorancin Abubakar bayan kuma ya masa mubaya'a. Kusan lokaci ya ƙure mana, za mu takaita a nan. Bayanai dai da dama da dalilai da dama suna nan waɗanda suke gwada cewar Aliyu ɗan Abi Talibin lallai ya yarda da jagorancin Abubakar, kuma ma ya yi mubaya'a wa Abubakar ɗin. Abubuwan da muka bayyana, Allah ya ba mu ikon aiki da su bisa dadai. Abubuwan da muka ambata bisa dadai, Allah ya ba mu ikon aiki da su. Abubuwan da muka ambata bisa kuskure, Allah ya gafarta mana. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.